بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله على نعمه الظاهرة والباطنة، وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. والصلاة والسلام على أشرف خلقه محمد وآله وصحبه. Bayin Allah, huɗubanmu a wannan rana mai albarka, a wannan rana mai daraja, a wannan rana a cikin wannan wata mai albarka, ranar Juma'a kuma a cikin watan Ramadana, shine bayani akan tasiri da tasirantuwa da Alƙur'ani mai girma a cikin wannan wata, watan Ƙur'ani, watan azumi. Ya kamata kowane musulmi ya yi amfani da wannan dama, ya yi amfani da wannan lokaci, ya yi amfani da wannan zamani wajen ƙara kusancinsa da Allah Subhanahu wa Ta'ala, bayan azumi da sallah da sadaka da ake bayarwa da addu'o'i, mutum ya makale ya riƙe Alƙur'ani kankan. Mu yi amfani da wannan dama mu yawaita karatun Alƙur'ani, mu yawaita halartar majalisin da ake koya mana ma'anoni da fassara na Alƙur'ani. Mu yi amfani da wannan dama mu ƙara getta halayenmu, mu getta aƙidanmu, mu getta ibadanmu, mu getta mu'amalanmu ta hanyar sauraron Alƙur'ani mai girma. Wannan littafi mai daraja, wannan littafi mai girma, wannan littafi maganar Allah, Alƙur'anu kalamullah المنزل على خاتم أنبيائه ورسله محمد صلى الله عليه وسلم، المنقول إلينا تواترا، المكتوب في المصاحف من أول سورة الفاتحة إلى آخر سورة الناس. Wannan Alƙur'ani maganar Allah ne. Attaura maganar Allah ce, Zabura maganar Allah ce, Injila maganar Allah ce, Alƙur'ani maganar Allah ne. A cikin maganganun Allah Ta'ala da ya saukar duka, wanda ya gaya mana da wanda bai gaya mana ba, wanda muka sani da wanda ba mu sani ba, Alƙur'ani shine kan gaba. Alƙur'ani shine aka zaɓi lokaci da guri da wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa girma, ya fi kowa ɗaukaka a gurin Allah, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, aka saukar masa da Alƙur'ani. Allah Ta'ala da ya tashi aiko Alƙur'ani, daga sama ya turo da Alƙur'ani. A saman sai ya duba wanda ya fi kowa girma a cikin mala'ikun da ke sama, shine mala'ika Jibrilu. Sai aka ce, "Jibrilu, kai za ka saukar da Alƙur'ani zuwa ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam." Sannan aka turo Alƙur'ani zuwa ga wanda ya fi kowa girma a wurin Allah, wanda ya fi kowa daraja a gurin Allah, wanda ya fi kowa kima a gurin Allah, wanda duk halitta Allah ba mai daraja kamar sa, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai aka kawo masa Alƙur'ani. Da haka Allah ya zaɓo maganarsa Alƙur'ani, ya zaɓo Jibrilu wanda ya fi dukkan mala'iku, ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi dukkan halitta Allah daraja. Sannan Allah ya zaɓa masa wata, watan da za a fara saukar da shi, ya zama an fara saukar da shi a cikin watan Ramadan. Shaharu Ramadan allazi unzila fihi alquran. Sannan aka zaɓi daren Lailatul Qadari, daren da ya fi wata 1000, shekara 83 da wata 6, aka saukar da Qur'ani a cikinsa. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin, inna kunna munzirin. Allah ya zaɓi daren da ya fi kowane dare kima, ya fara saukar da Ƙur'ani a ciki. Sannan Allah ya zaɓi garin da ya fi kowane gari daraja, ya zaɓi birnin da ya fi kowane birni daraja, shine birnin Makka da birnin Madina. A nan kawai Allah ya saukar da Alƙur'ani. Da haka sai ka yance wannan sura makkiya, wannan sura madaniya, wannan aya makkiya, wannan aya madaniya. Iya inda Allah ya saukar da Qur'ani kenan, Makka da Madina da tsakanin Makka da Madina. Da haka wanda ya fi kusa da Makka, Makka ne, wanda ya fi kusa da Madina, Madina ne. Wannan yasa Alƙur'ani Ya zama ya sauka a biranen da suka fi kowane birane daraja, shine birnin Makka da birnin Madina, inda aka haifi Annabi sallallahu alaihi wasallama da inda aka binne manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Nan cibiyarsa tana nan, nan kuma jikinsa mai daraja yana nan. Saboda haka wannan shine wato darajar Alƙur'ani, aka zaɓa masa birnin da ya fi kowane birni. Sannan aka zaɓa masa wato ainihin harshen da ya fi kowane harshe tasiri a duniya, shine harshen Larabci, wajen fasaharsa da wajen ƙimarsa da wajen darajarsa. Shi wannan harshe yana da kalmomi ɗaiɗaiku wanda sun haura miliyan 12, amma har yanzu a cikin yarurruka sama da 7,000 da ake da su a duniya, babu yaren da aka gano masa yana da ɗaiɗaikun kalma sun kai miliyan 1. Kowane yare a duniya in ka tattara ɗaiɗaikun kalmominsa ba su haura miliyan 1 ba, amma Larabci shi kaɗai yana da kalmomi sama da miliyan 12 wanda ake amfani da su. Wannan ya nuna mana hatta yaren da Allah zai saukar da Ƙur'ani a ciki, sai da ya ɗauki yaren da ya fi kowane yare faɗi da fasaha da iya magana da zalaƙa da hikima da balaga, Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikin wannan. Sannan Allah Ta'ala ya sanya wanda ya karanta Ƙur'ani ko yake karatun Ƙur'ani ko yake sauraron Alƙur'ani a cikin daraja, shi ma ya fi kowa daraja. Ya ce: "Khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." Wanda ya fi ku daraja, wanda ya fi ku girma, wanda ya fi ku matsayi shine wanda ya zauna ya koyi Ƙur'ani kuma ya zauna yana koyar da Alƙur'ani. Sannan ya sanya majalisin da ya fi kowane majalisi tasiri da amfani shine majalisin da aka haɗu ko aka taru domin a yi darasin Alƙur'ani, domin a yi tilawar Ƙur'ani, domin a yi tafsirin Ƙur'ani, domin a fito da ma'anonin Alƙur'ani. Ya ce: "Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillah yatluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul mala'ika wa zakarahumullahu fi man indahu wa man bata'a bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu." A gurin da aka haɗu ana karatun Ƙur'ani, Allah yana ba wa waɗanda suka taru a gurin manyan darajoji guda huɗu, kowace daraja da zaman kanta take. Nazalat alaihimus sakinatu, Allah zai saukar da nutsuwa da kwanciyar hankali da daɗin rai a inda ake karatun Ƙur'ani, inda ake yawaita karatun Ƙur'ani. Allah yana saukar da nutsuwa. Idan ana karanta Ƙur'ani, Allah yana janye fushinsa. Ruwiya anna ta'alima sigar li kitabillahi yutfi'u ghadab Allah. An ruwaito cewa yawan koya ma yara karatun Ƙur'ani yana buce fushin Allah subhanahu wata'ala. Nazala alaihim sakina wa ghashiyatuhum rahma. Rahaman Allah ta zo ta lulluɓe su, kowa ya tashi cikin rahamar Allah, cikin jin kan Allah. Wa haffathumul mala'ikatu, mala'iku su kewaye su, suna sa musu albarka cewa sun aje komai sun zo suna sauraron littafin Allah, suna sauraron maganar Allah, suna sauraron zancen Allah subhanahu wata'ala. Wannan yasa haffathumul mala'ika. Sannan wa zakarahumullahu fi man indahu, Allah zai ambace su. Wanda yake aiki da Qur'ani, wanda yake taimakon Qur'ani, wanda yake yada Alqur'ani, yafi kowa daraja, yafi kowa kima. Almahiru bil Qur'an ma'a safaratil kiramil barara. Wanda yake ƙwararre a cikin Alqur'ani yana tare da manyan mala'ikun Allah. Kuma ya ce: "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyama shafi'an li ashabihi." Ku karanta Alqur'ani, Alqur'ani zai zo ranar alkiyama yana ceton masu karatunsa. Alqur'anu shafi'un mushaffa wa mahilun musaddaq, man ja'alahu amama qadahu ila aljanna wa man ja'alahu wara'a saqahu ila an-nar. Yace Qur'ani mai ceto ne, abun bawa ceto, kuma lauya ne wanda ake saurare. Wanda ya sa Qur'ani a gaba, Qur'ani zai masa jagoranci zuwa aljanna. Wanda ya sa Qur'ani a baya, Qur'ani zai hankaɗa shi zuwa wuta. Alqur'ani ya zo ne ya gyara mana aqidanmu tsakaninmu da Allah, mu yadda Allah Ta'ala shi kaɗai ne, shi ya halicci halitta, shi ya mallaki halitta, shi yake gudanar da halitta. Ba wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Ba a yin bauta ga kowa, ba a yin bauta ga mala'iku, ba a yin bauta ga annabawa, ba a yin bauta ga mutane, ba a yin bauta ga aljanu, ba a yin bauta ga shaidanu, ba a yin bauta ga ruwa ko sama ko ƙasa. Duk waɗannan halittu ne na Allah Ta'ala. Ba wanda ya cancanci a sa goshi a gabansa, a yi masa sujjada, a bauta masa. Duk abin da aka kira shi bauta, to ana yin sa ne ga Allah shi kaɗai. Abin da Alƙur'ani ya zo ya koya mana kenan a matakin farko. Sannan Ƙur'ani ya zo ya koya mana ibada, yadda za mu bauta wa Allah cikin sauƙi, ba da wahala ba, Ba da kunci ba, ba da takura ba. Alƙur'ani ya koya mana yadda za mu yi sallah. Sallan nan sau biyar muke yin ta a yini: azahar, la'asar, magariba, isha, asuba. A wannan lokutan, in ka tattare lokacin sallah a cikin awa 24, minti 1440 muke cinyewa kullum ta duniya. Amma sallah biyar ba ta wuce awa ɗaya. Da azahar da la'asar da magariba da isha da asuba, an ka tattare su, lokutan su gaba ɗaya baya cinye awa ɗaya. Kenan muna da rara kullum na awa 23 da ba sallah muke yi a ciki ba. Wasu harkokin muke: bacci, tafiya, hira, gulma, siyasa, kasuwanci, aure, tafiya, duka muna yi ne, amma sallah gaba ɗaya ba ta cinye awa ɗaya. Ashe da Allah ya ce ai sallah, ba takura mana ba. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Da Allah ya ce a fidda zakka, zakkar ba yawa gare ta ba. Nawa ne zakkar? Sai ka mallaki nisabi, sai ya zama mallakinka ne, sai ya shekara, sai an samu sharaɗi uku: ga nisabi, ga mallaka, ga shekara, sannan za ka yi zakka. To nawa ne zakkar? Abinda za ka fitar zakka ɗin nan 1 bisa 40 ne. Mai miliyan 1 25,000 zai bayar, mai miliyan 2 50,000, mai miliyan 4 100,000, mai miliyan 100 miliyan 2.5, mai miliyan 40 miliyan 1. Kana da miliyan 39 a gida, don ka ba da ɗaya menene? Kuma ɗayan nan za ta yi maka aiki, ta gyara alaƙarka da Allah, ta gyara alaƙarka da talakawa, ta ƙara maka security, ta ƙara maka soyayya, ta ƙara ma zaman lafiya. Duk waɗanda ka ba miliyan 1 nan za su ce Allah ya saka da alheri, Allah ya kawo security, Allah ya tsare ka, Allah ya ƙaro. Da sun ji ihu a bayan gidanka, barayi za su haura, sun san akwai miliyan ɗayansu a ciki, za su zo su baka kariya, su baka security. Amma ka cinye abinka kai kaɗai, suna jin ihu za su ce shikenan, dama baya yin zakka. Kun ga ashe zakka bayan neman yarda Allah ne, kuma tana ƙara security, tana ƙara zaman lafiya, tana ƙara soyayya tsakanin masu shi da marasa shi, tana cire hassada, tana cire mugunta da ƙeta, tana kawo zaman lafiya. To kun ga me wahala a cikin wannan? Na uku, azumi. Azumin nan fa muna da wata 12 ne a shekara, amma Allah cikin ikonsa sai ya ce ai azumin wata ɗaya kacal, a sha ruwa na wata 11. Waye ba zai iya azumin wata ɗaya ba? Kuma wata ɗayan ba wata ɗayan iya rana ne, dare kuma kai sha'aninka. Rana ne, daga keto alfijir zuwa faɗuwar rana ka gama azumi. Da daddare ba a azumi. Saboda haka kun ga ashe a shekara kwana 365, Allah ya ce azumin kwana 30 ko 29, wa zai gaji? Ko 10% bai kai ba na kwanakin shekara, ko 10% bai kai ba in baka hada da sittan Shawwal. Sai ka hada da sittan Shawwal, kayi 30, kayi 6, 36 ya zama 36, 36 sau 10 shi zai baka 360. Sannan ne kai 10%, kana da kaso 90 cikin 100 da ba azumi kake na farilla ba. Kun ga ashe babu wahala a cikin yin azumi, babu wahala a cikin yin zakka, babu wahala a cikin yin sallah, babu wahala a cikin yin tauhidi. Watsi za ka yi da kowa, ka riƙe Allah, shikenan, ya zama komai na Allah na Allah ne. To wannan shine. Sai kuma haji. Haji so ɗaya tak aka ce ka yi a rayuwarka, so ɗaya tak a rayuwarka za ka yi haji na wajibi, sauran duk nafila ne. Sannan so ɗayan nan a shekara kuma so ɗaya a rayuwa, so ɗaya a shekara, so ɗaya ake haji. Sannan duka kwana 5 ne zuwa kwana 6. Ranar 8 ga wata yau tarwiya, ranar 9 ga wata yau Arafa, ranar 10 ga wata yau hajjil akbari, 11, 12, 13 ayyamun rami, ayyamun tashriki, ayyamu mina, kwanakin jifa. Shikenan an gama aikin haji. Ba za a ƙara neman ka koma ba, sai in kai kake son ka yi nafila, kana son ka ƙara bautawa Allah, ka ƙara samun lada, sai ka koma. Amma Allah bai neman ka koma dole ka sake yin haji. In kai ɗayan nan ta isa. Kun ga ashe wa ja'ala alaikum fid dini min haraj. Ya zo ya gyara alaƙar mu da iyayenmu. Bayan Allah ta'ala da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da aka aiko maka, aka ce ka fi son sa, ka so shi, ka girmama shi, ka mutunta shi, ka kimanta shi, ka bi shi, ka so shi a zuciyarka, ka so shi a bakinka, ka so shi a gabanka, ka fifita soyayyarsa da ƙaunarsa da biyayya gare shi. Abin duk da ya ce ayi, ka yi, a cikin yin akwai alheri. Abin duk da ya ce a bari, ka bari, a cikin barin akwai alheri, akwai daɗi, akwai farin ciki, akwai annashuwa, akwai murna, akwai jin daɗi ga wanda ya bi Annabi a duniya da lahira. Sai iyaye, aka ce iyayen nan da suka haife ka suna da haƙƙi. Babanka da ya auro babarka, ai ya mutunta ka da ya auri babarka. Da bai auri babarka ba fa, babarka da ta haife ka ta mutunta ka. Da babanka da babarka ba wasu masu daraja bayan Allah da manzansa wanda ya kamata ka kimanta irin iyayenka.
Ya zo ya gyara alaƙa. Wanda suka haife kan nan, ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, ko na kirki ne ko ba na kirki ba ne, suna da haƙƙi a kanka, sun haife ka. Allah ya yarda ka bi su a komai banda saɓon Allah. Ko ba sa sallah, kai kana yi, to ka ci gaba da kyautata musu, kai musu wanki, ka kyautata musu, ka ba su sutura, ka ba su magani, ka ba su abinci, kuma kai musu addu'a Allah ya shirye su. Ba a ce dan iyayenka ba musulmi ba ne, ko iyayenka ba kan tafarkin gaskiya suke ba, ko iyayenka ba mutanen kirki ba ne, sun dai haife ka, wannan haihuwar ta isa ka mutunta su. Sannan ya sa zumunta, zumunta tsakaninka da dangi da 'yan uwa. An haife ka da su, an haife ka kafin su ko bayan su, shaƙiƙanka ne, ko li'abbanka ko li'ummanka, ko shaƙiƙan babanka ko li'ammanta ko li'abbanta, ko shaƙiƙan babanka li'abbansa da li'ummansa, ko shaƙiƙan wanda aka haife ku tare, ko kakanninka na wajen uwa ko na wajen uba. Duka waɗannan su ne zumunta. Aka ce kakka watsar da su, kakka zubar da su, ka kyautata musu, ka mutunta su, ka daraja su, ka ziyarce su. Abun farin cikin su ka shiga, abun baƙin cikin su ka shiga, ka tabbata alaƙarka da su tana da kyau, a ƙauye suke ko a birni, suna da shi ko ba su da shi. Wannan shine kyautata alaƙa. Alaƙarka da talakawa marasa shi in kana da shi, alaƙarka da wato ainihin marayu waɗanda aka mutu iyayensu suka rasu suka ba su, da zawarawa waɗanda mazan suka mutu suka ba su da 'ya'ya, da sauran masu rauni, da Allah ya ce a kyautata musu. Allah ya ce a zauna lafiya, kakka zubar da jinin kowa, kakka ci mutuncin kowa, kakka wulaƙanta kowa, kakka yi gulman kowa, kakka yi wa kowa hassada, kakka yi wa kowa ƙeta, kakka yi wa kowa mugunta, kakka yi wa wani sharri, zai dawo kanka. Kakka gina wani ramin mugunta, kakka yi farin ciki da wani ya faɗa musifa, wata ran kai ma sai ka faɗa. Kakka gina ramin mugunta, ƙarshe kai za ka faɗa cikinsa. Duk yadda zai gyara mana zamantakewa, gyara mana mu'amala, gyara mana al'ada, gyara mana Alƙur'ani, diya mana waɗannan halayen. To da aka ya ce wa qulu lin nasu husna, har magana da zaka faɗa, ya ce ka zaɓi magana mai kyau. In zaka yi da mutane, ka yi magana da su mai kyau. Alƙur'ani ya gaya mana har waɗanda ba musulmi ba, yadda za mu jawo su da halayenmu, mu jawo su da mu'amalanmu. Kai kana sallah, kakkawa wanda baya sallah ƙarya. Kai kana sallah, kakka ha'inci wanda baya sallah. Kai kana sallah, kakka zalunci wanda baya sallah. Kai kana sallah, kakka ci dukiya wanda baya sallah. Kai kana sallah, kada ka wato ɗauki haƙƙin wanda baya sallah, domin kana koya masa cewa ashe yin sallan ma kai ma bai maka amfani ba, balle shi da yake son ya fara. Kana sallah kana cuta, kana sallah kana zalunci, kana sallah kana cin dukiyar jama'a, kana cin mutuncin jama'a, kana wulaƙanta jama'a, kana nuna rashin tausayi, kana nuna rashin imani, kuma kana kiran wani ya zo ya irin wannan sallar da kake yi. To ta wace hanya zai zo ya irin sallar ka? Bai ga wasu halaye masu kyau da ɗabi'u masu kyau da gare ka. Wa innaka la ala khuluqin azim. Allah iya bi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce kana kan halaye masu kyau. Waɗannan halayen su suka sanya asasin da'awa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ci nasara ne da kyawawan halayensa da kyawawan ɗabi'unsa. Waɗanda ba su yadda da shi ba ma sun yadda as-sadiqul aminu ne, mai gaskiya ne shi, amintacce ne shi. Saboda ya ce musu, yanzu na ce muku akwai bataliya za ta kawo muku hari, za ku yadda ku gasgata ni, ku ɗau mataki? Suka ce eh. Yace dalilin me? Suka ce ba mu taɓa tuhuma ka da ƙarya ba, kai mai gaskiya ne. Don za ka yi wa'azi, za ka yi da'awa, za ka yi kasuwanci, za ka yi siyasa, za ka yi mulki, duk abin da za ka yi, ka saka gaskiya da amana da adalci, sai ka ga ka yi tasiri. Amma duk karatunka, duk iliminka, duk kuɗinka, duk mulkinka, duk sarautarka, duk mukaminka, duk girman takardunka, idan halayenka suka lalace, ba su da wani amfani. So da haka wannan shine Alqur'ani yake so ya gyara mana wannan halaye. Ya kamata a gaban bancin mu bayan wucewar Ramadana cewa mun tasirantu. Da kai mai ƙarya ne, ka rage. Da kai mai saba alkawari ne, ka rage. Da kai mai rowa ne, ka rage. Da kai mai kasala zuwa masallaci ne, yanzu ka rage. Da kai ba a ganka da Alkur'ani, yanzu ka rage. Matanka sun ga canji, alhaji ya canza. Ƴaƴanka sun ga canji, baba ya canza. Almajiranka sun ga canji, malam ya canza. Shugaba, mabiyanka sun ga canji, a mai gida ya canza. Sai a ce me canza shi ya dawo mutumin kirki? Da ba haka yake ba. Me yasa ya ƙara gyaruwa? Me yasa da yana sako kaza i daina? Sai a ce Ramadana ne. Sai ce kai, Allah ya dawo mana da Ramadana, ya ƙara gyara mana mai gida. Haka ake so. Amma kana cuta, kana zalunci, ka ɗan jinkirta Ramadana ya wuce ka ɗora, ka tara muguwar aƙida da mugun nufi da cuta da zalunci da ha'inci da cin amana, kana jira Ramadana ya wuce ka ɗora. Wannan Ramadana bai gyara ka da komai ba, baka amfana da komai a Ramadana ba face ka sha kishirwa kawai. Baka amfana da komai a Ramadana kawai ka rashin bacci kadai. Don Allah ya ce mi azumi ne la'allakum tattaquna. Amfanin yin azumi, Allah ya ce don ya mai da ku mutanen kirki ne. Mai takawa shine mutumin kirki wanda in an ce yayi Nan take zai tashi yayi, ba gardama. In an ce ya bari, nan take zai bari, ba gardama. In an bashi, nan take zai godiya, ba gardama. In bai samu ba, zai yi shirye su, ka ƙara musu kaza, shiryayyun Allah kai musu kaza. Ƙasanmu, shugabanninmu, nomanmu, kiwonmu, sana'anmu, duka mu sa waɗannan a cikin addu'o'i, saboda watan Ramadana guri ne da ake amsa addu'a. اللهم نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول أو عمل، ونسألك من كل خير سألك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، ونعوذ بك من كل شر استعاذك منه محمد صلى الله عليه وسلم وعبادك الصالحون، وما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته رشدا. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka masu girma da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka, mun yi tawassali da sunayenka da siffofinka, da duk abin da ake roƙonka da shi ka amsa, da sunanka mafi girma, ismullahi al'azam. Allah, ka biya mana bukatunmu na alheri. Allah, ka yaye mana dukkan damuwa. Allah, ka yaye mana baƙin ciki. Allah, ka yaye mana talauci. Allah, ka yaye mana kafirci. Allah, ka yaye mana damuwa. Allah, ka yaye mana tsoro. Allah, ka yaye mana talauci. Allah, muna roƙonka ka kawo mana lafiya, ka kawo mana zaman lafiya. Allah, ka yi mana albarka, ka yi wa matanmu albarka, ka yi wa 'ya'yanmu albarka, ka yi wa jikokinmu albarka. Iyayenmu da suka rasu, Allah ka ji kansu. Wanda suke da rai, da mu da su, Allah sa mu cika da imani. Masu lafiyar mu, Allah ka ƙara musu lafiya. Marasa lafiyar mu, Allah ka ba su lafiya. Masu wadata a cikin mu, Allah ka ƙara musu wadata, su yi amfani da ita inda kake so ka yarda da shi. Wanda ba su da wadata, Allah ka yi musu wadata. Masu neman ilimi, Allah ka ba su mai amfani, mai albarka. Waɗanda suke shugabantar mu, Allah ka cusa imani, ka cusa tausayi da adalci a zukatansu game da mu. Allah, ka gyara mana ƙasar nan tamu. Allah, Najeriya kai mata albarka, ka zaunar da ita lafiya. Manoma a cikin mu da makiyaya da 'yan kasuwa, Allah ka sa musu albarka. Ma'aikatan gwamnatin mu, Allah ka ba su iko wajen kula da aiki. Shugabanninmu na siyasa, Allah ka sa su mutanen kirki, masu alkhairi, masu son talakawa, masu tausayi, masu rahama, masu yin aiki don mu huta, don mu samu lafiya, mu samu zaman lafiya, mu samu albarka, mu zauna lafiya a ƙasar mu. Allah, muna roƙonka afuwarka da gafararka da rahamarka da jin kanka da alkhairinka da kake rabawa, Allah ka sa da rabon mu a ciki. Ya Allah, mun yi tawassali gare ka da sunayenka masu girma da sifofinka maɗaukaka. Allah, ka iya mana. Allah, ka shiga lamarinmu. Allah, ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, ba mu da wayo, sai da ƙarfinka, sai da dabararka, sai da kulawarka. Allah, ka kula da mu. Allah, muna roƙonka ka gafarta zunubanmu, wanda muka yi da gangan, da wanda muka yi da mantuwa, da wanda muka yi da kuskure. Allah, muna roƙonka albarka da rahama da kake rabawa a watan Ramadana, Allah ka sa da rabon mu a ciki. Allah, ka ba mu kyakkyawan rayuwa. Allah, ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. Allah, ka sa mu cika da kyau da imani. Wa qumu li salatikum yarhamni wa yarhamkumullah.